Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru wanda muke bi wajen rera waƙa, ƙirƙirar ita kanta waƙar, yadda za a shirya sai waƙa kalamai ya ba mu sauti mai daɗi, harafi masu ma'ana. To a wannan karan ma insha Allah za mu ƙara ci gaba da kawo mana hanyoyi ko kuma dabaru wanda za mu dinga ƙirƙirar sababbin waƙoƙi ko launukan kari masu daɗi. Kafin mu ɗora, kada a manta a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Ana gaya wa 'yan uwa da abokanan arziki masu sha'awar harkar, sannan kuma ana ƙara jaddada musu da cewar lallai su subscribing kuma su sharing saboda ana ƙaruwa. Hanya ta gaba a wannan lokacin wacce za mu ɗora ita ce wato hanya ta karantawa cikin waƙe-waƙe ko kuma cikin rerawa. Kaga kalma ko sentence ko jimla sai ka kalle su, sai kuma kai ƙoƙarin faɗar su a cikin launi na kari ko kuma a cikin launi na waƙa. Wannan hanya tana ɗaya daga cikin hanyoyi masu sauƙi waɗanda ake ƙirƙirar karin sautin waƙa a cikinsu. Saboda already ga abu nan a rubuce, kawai aikin da za ka yi shine ka yi launi ko ƙaƙa ne, ka yi sama da ƙasa da muryarka, shine ka yi hawa da sauka da ita, zai baka launi. To yayin da kake ƙoƙarin yin haka, to a lokacin kuma sabon kari zai fito daga bakinka. A koda yaushe idan kana ƙoƙarin fitar da karin sautin waƙa, shine ka ringa saurarar abubuwan da kake faɗa, ma'ana yadda sautin yake fita, ka ringa ƙoƙari kana reading ɗinsa, kana saurararsa, domin ta haka ne zaka gane cewar wannan hawa da saukan ko wannan launin ya yi daɗi ya ba da ma'ana, ko kuma wannan launin idan aka jona shi da wani launin ko aka jona shi da wata sauka ko wani hawan zai ƙara ba da wani launin mai daɗi. To shine babban abin da za ka yi. Misali, mu ɗauki cewar an rubuta mana "Bayan gaisuwa mai yawa, da fatan kina lafiya." Sai aka ce wannan jimla ko kuma jimloli ka yi ƙoƙari kai waƙa da su ko kuma kai ƙoƙari kai karin sautin waƙa da su. To a nan wajen kaga an riga an gama baka topic. An dama abin da ya fi komai wahala a waƙa shine topic akan abin da za ka yi waƙar. To an baka topic, misali an ce kawai kai ƙirƙirar mana kari akan "Bayan gaisuwa mai yawa, da fatan kina lafiya." To ya danganta da wace irin waƙa za ka yi. Waƙar da ake yi a nan wajen ko kuma waƙar da za ka yi shine, ka san akwai waƙa dai kala ta hip hop, akwai kuma waƙa shine ta gambara kenan ko, da akwai waƙa da take ta kamar wacce ake ce mata ta nanaye wacce ake rerawa. To za mu ɗan ba da misali ko da ɗaiɗai ne a kowanne. Misali za mu ba da kamar ta nanaye ɗin. Bayan gaisuwa mai yawa, da fatan kina lafiya. Misali, bayan gaisuwa mai yawa, da fatan kina lafiya. Bayan gaisuwa mai yawa, kina nan lafiya. ‘Yan mata, a irin haka kana yi, kana reading, kana sauraron me kake ji, to haka sai ka ji ka yi clipping can wajen da ya ɗan yi sauti mai daɗi, sai ka gutsure shi, sai ka a can wawan da ka kuma yi inda ya daɗi sai ka gutsure shi, sai ka yi ƙoƙarin jona su, za ka ji wata za su haɗu ma. Idan sun haɗu to ka da karin waƙa mai daɗi. Irin waƙar kamar ta hip hop. Bayan gaisuwa mai yawa, da fatan kina lafiya. Sai a ɗora kawai rapping da abin da ya kamata. Kada a manta a ci gaba da mana subscribing wannan tasha ta mai suna Istanash Voice Coach TV. Ni suna na Isaac Tasu Nasiri, wanda aka fi sani da suna Istanash, nake cewa sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu. Bye bye.